Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a Star Talk Naija, wurin da take kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin shahararre fitacce a ɓangaren ƙungiyar nan ta kare mutunci, wanda aka fi sani da
Abdul BKK.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Za mu so ka gabatarwa da masu kallo wane ne wannan babban baƙon namu, ɗaya daga cikin ƙungiyar kare mutunci.
Masha Allah, kamar yadda na faɗa, sunana Abdul BKK, ministan ƙungiyar kare mutunci na birnin tarayya Abuja.
Bayan kammala taron da aka yi na ƙungiyar kare mutunci ɗazu-ɗazun nan, me za ka ce game da wannan taron?
To alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa muka zo jihar Kano domin wannan taron, kuma muka halarci wannan taron. Alhamdulillah, taro ya yi taro. Hasali ma ni ban yi tunanin taron ya kai haka ba gaskiya, saboda na ga matasa da dama kuma masu capacity sosai da sosai a wannan gurin. Alhamdulillah, taro ya yi kyau.
Taro dai ya kai inda ake so, kwalliya ta biya buƙata.
Sosai, ai masu kallo sun sani. Duk wanda ya je gurin ai ya san me aka yi a gurin.
Gaskiya masha Allah. Abdul Turaki, shugaban ƙungiyar kare mutunci, kafin a yi wannan taron ya ce za a yi taron da ba taɓa yin irinsa ba kuma ba za a ƙara yin irinsa ba. Shin taron ya cancanci a kira shi da wannan sunayen?
Ta ya dai kuskure guda ɗaya da ya ce ba za a ƙara yin irinsa ba.
Na me?
Ba a dai taɓa yin irinsa ba, haka ne. Amma zancen ba za a ƙara yin irinsa ba, insha Allah shekara mai zuwa taron da ƙungiyar kare mutunci za ta yi maybe a Abuja. Wanda ina kyautata zaton ni zan jagorance ta. To insha Allah za a samu ta ninka wannan.
Zai fi na shekarar da aka yi kenan.
Ta ma ninka. Ba ma fi ba, ninkawa ta yi.
Ya ninka. A wannan taron da aka yi, wani abu ne ya bambanta wannan taron da sauran tarurruka wanda ba a taɓa yin irin shi ba?
Gaskiya da bambanci da dama.
Kamar me?
Kasancewan wannan taro ne na matasa, kuma wani irin matasa? Matasa nagartattun matasa, jajirtattun matasa, waɗanda aka san su da baza capacity a faɗin Najeriya da ma Afirka.
Gaba ɗaya kenan.
A wannan gurin ina ganin kin halarci gurin. Za ki ga matasa ne, duk wani abubuwa da ake tsoro ko ake ganin matasa da su mara kyau, za ki ga babu shi a gurin wannan taron. Matasa ne wanda suka samu tarbiyya da ilimi, sannan akwai capacity.
Masha Allah. An gayyaci manyan baƙi da dama wanda suka halarci wannan taron. Jawabin wani babban baƙo ne wanda ya ɗauki hankali?
Alhamdulillah, duk da cewa ba lalle na saurari wayanda suka yi jawaban gaba ɗaya ba, amma abin da zan iya tunawa shine guda biyu zuwa uku. Na farko, babban malamin mu Sheikh Alkali Zaria. Dole ya zama bayanan shi ya fi ɗaukan hankali na, ni ina ma tunanin da ke da masu sauraro. Kasancewan saƙon Allah ya isar a wannan gurin. Kowane irin al'amari idan aka kawo sako na Allah a ciki, to kowanne sai ya jira.
Tabbas za su biyo baya.
So Sheikh Alkali Zaria shine mutum na farko. Sannan mutum na biyu, Abdullahi Alhikima, wanda ya wakilci Rara a taron. Akwai maganganu da ya faɗa game da wannan kungiyan, irin qualities ɗin da kungiyan take da shi, wanda kuma ya kara ƙarfafa mana gwiwa sosai da sosai. Shi ma bayanan shi
Ya yi sosai da sosai. Abdul BKK, kai ne minista na Abuja ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci. Ya kake ganin mutanen Abuja suka ɗauki wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, kasancewan kungiyan bata daɗe da shigowa Abuja ba, wanda ina ganin bata fi wata 4 zuwa 5 ba.
Da shigarta.
Amma alhamdulillah, mutanen garin Abuja sun fahimci ƙungiya ce wacce ta zo da ci gaban matasa, wacce ta zo ta ɗaura matasa akan hanya madaidaiciya, musamman ƙarfafa musu gwiwa wajen nema, jajircewa wajen kula da sana'a, wanda a matsayinka na matashi kamata ya yi a ce idan gari ya waye baka da wata manufa bayan ka gama bautan Allah sai nema. So alhamdulillah, mutanen Abuja sun karɓa kungiyan, kuma muna ci gaba da shiga sassan Abuja don ganin matasan garin Abuja gaba ɗaya mun haɗa kansu a wannan ƙungiya.
Bayan kai da Abdul Turaki, A cikin ciyamomin da suka halarci wannan taro, wane ciyaman ne capacity nsa ya fi burge ka?
Alhamdulillah, kowa ya yi kokari kuma dai an baza capacity.
Ba wanda zaka iya cewa ga wanda capacity nsa ya burge ka a cikin su?
Dan sun burge ni, kowa ya baza capacity.
Za a iya samun ko da mutum ɗaya ne ka ce wannan ba laifi ya ɗan yi min, ba zai zama duk sun zama equal.
gaskiya. Kenan kamar dole sai na faɗa wani mutum guda ɗaya?
A'a, ba dai dole ba, amma dai in ka faɗa ɗin kamar za a yi ɗan fi.
Ok, to tiyarwa.
A baya da ciyaman yana cewa ƙungiyar nan babu mata. Amma a taron yau da muka gani, sai muka ga mata a ƙungiyar kuma har an ba su award.
Eh, abin da yake faruwa shine mata sun nuna sha'awarsu ga kungiyan, wanda sai muka ga dacewan su ma ya kamata a ce an dama da su, amma wani irin mata? Mata masu mutunci, masu sana'a.
Ok, ba ci ma zaune ba.
Ba ci ma zaune ba, ba zaune gari banza ba, ba ballagazan 'yan mata ba. So wannan dalilin ya sa muka duba waye ya dace mu wakilce, wace ta dace mu wakilce ta ta jagoranci mata. Sai muka zaɓe Hajiya Safiya Lawan Dalhat, mamallakiyar kamfanin Sofi a China, wanda ita ce a ranan aka ba ta certificate na Queen of Capacity na Afirka baki ɗaya.
Masha Allah.
So kuma alhamdulillah mun ga kamun ludayinta tun kafin ta kama aiki, irin mutanen da ta gayyata, mata masu mutunci, masu capacity, wanda suka cire mu a kunya, wanda na tabbata ba za a samu abun faɗa wanda mata suka yi a gurin nan wanda zai sanyaya mana gwiwa ba za mu ci gaba da tafiya da mata.
Gaskiya mu ma shaida ne, kuma masu kallo ma sun gani.
To, masha Allah.
Ita wannan da kuka ɗauki mukami na shugaban mata kuka bata, kuna ganin tana da damar da za ta iya ɗaukan wata ta bata wani mukamin, ko kuma sai dai daga can shugaban ƙungiya ya bata?
Tana da cikakken iko, kasancewa ai an bata certificate.
Ok, za ta iya zaɓar masu capacity kenan.
Ta wakilce mata. Sosai da sosai za ta iya, amma sai dai kin san an ce arrijalu kawwamuna ala nisa, to za ta iya shawara da president a matsayin shi na shugaba gaba ɗaya, amma shawara.
Eh, ta ce ga wannan
Eh, amma tana da cikakken iko sosai.
Mun ji jami'an tsaro su ma suna magana akan cewa za su shigo wannan ƙungiya ta kare mutunci domin su baza nasu capacity. Kuna ganin za ku iya ɗaukan jami'an tsaron ku ba su domin su ma su baza nasu capacity?
Za mu iya, amma wasu.
Ok, za ku yi selecting ɗin
Eh, musamman kamar yanzu idan kika lura a jiya akwai ina ga CSP Haruna Kiyawa, wanda da irin qualities ɗin shi za mu duba mu zaɓa wayanda sun cancanta daga ciki. Wani irin qualities? Shin a irin aikinka a matsayinka na jami'in tsaro kana baza ma tsaron kasa capacity? Shin wani jajircewa kake da shi akan kare hakkin mutane? Wani kokari kake da shi akan aiki da gwamnati ta ɗauke ka tana biyan ka kuɗi a matsayinka na ma'aikaci domin ka yi? Shin kana aikin yadda ya dace? In dai kana aikin yadda ya dace, to ka baza mana capacity, ka haska birnin mu, saboda matsalan da kawai.
Burin ku dai kenan Ya yi aikin da aka ɗauke shi.
Sannan za ki ga akwai shugaban hukumar NDLEA ko kuma wakilcin shugaban hukumar NDLEA, wanda kullum mu burinmu shine mu ga matasanmu sun saito akan hanya. Wannan shaye-shayen yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba mu matsala a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, wanda ko a harka ko a siyasance za ki ga duk wani gurɓataccen aiki da za a yi mara kyau, za ki ga an samu daga masu shan ƙwayoyi.
Haka ne.
So muna da kyakkyawan alaka tsakaninmu da su, kuma suna da kokari musamman a jihar Kano.
Tsakanin Bayan kammala taron da aka yi a yau na cikar ƙungiya shekara ɗaya, kuna ganin za ku ci gaba da tafiya akan wannan tsarin ko kuma za ku canja masa salo ne nan gaba?
A yayin wannan taron za ki ga akwai magazine ɗin da muka gabatar, wanda za ki ga ciyamomi na jihohi sun ma kaman yi launching ɗin shi. So mun riga da mun kammala aikinmu na shekara ɗaya, mun rufe shafinta. Yanzu za mu shiga shekara na biyu, wanda a wannan shekara na biyu muna da burin mu ninka abin da muka yi a shekara ɗaya. Kasancewa mun kara samun experience, alaka da mutane masu mutunci, masu capacity, mu ma mun kara capacity.
Za mu ninka, ina jin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kaman 10. Insha Allahu, maybe idan muna raye shekara na biyu, za ki ga yadda abubuwan za su canza.
Zai zama Ƙungiyar kare mutunci naɗi ne ko kuma zaɓe ne?
sosai. Ban gane ba.
Misali, yanzu Abdul Turaki zai ci gaba da shugabancin ƙungiyar ne, ko kuma a ganin ka za a iya sauke shi a ɗora wani?
Za ki haɗa ni faɗa
A'a, za a iya sauke shi a ɗora wani ko kuma za a bar shi a kai ne?
da shugabana. Eto, ya danganta.
Za a iya sauke shi kenan.
Misali, wannan tunani ne na national gaba ɗaya, wanda tun da ci gaba ake buƙata, su ne suke da ikon majalisar zartarwa na ƙungiyar kare mutunci. Ita ce take da iko ta zauna ta duba shin ya kamata a ce, to ai ba sarauta ba ne.
Bare a
Ya kamata a ce an yi shekara nawa a yi canji, zaɓe za a yi, canzawa za a yi, ko cancanta za a duba, ko kuma tunda mun yarda da capacity shi Mr. President zai ci gaba da tafiya. Wannan ya kamata ma a ce wannan saƙon zan mika ma national majalisan ƙungiyar kare mutunci na zartarwa su duba dacewan haka.
Ra'ayi.
Ba ni ya kamata a ce na faɗa.
Ok, shi shugaban da it means dai kamar za a iya dai canja shi ɗin.
A'a, ban ce ba, cewa na su duba dacewan shin tunda yana da capacity kuma yana ya jagorancin nashi yana tafiya successfully.
Amma dai wannan kalmar it means za a iya.
Shin a bar shi ya ci gaba tunda ya dace, ko kuma a'a, ko wayanda suka fi shi za su zo su yi wannan? Ni ba ni da ta cewa a kai.
Shi ne fa kaɗai shugaba. Ba wani a saman shi.
Eh, shi ne.
To abin da ya yanke, in ya ga dama shi ya ra'ayin shi ya ci gaba ko ya sauka.
A ai ba A ai ba mulkin jahiliya yake ba. Shugabanci ne ake yi na ka amince na amince ai.
Ok, yanzu in misali wasu ba su suka ce suna buƙatar a canja shi, za a iya canja.
To wannan ya tsakanin su ne, ni ba ni ciki.
Ba ka a ciki.
Eh.
Idan har za a yi naɗi ba zaɓe ba, wa kake ganin za a iya zaɓa domin ya zama shugaban ƙungiyar kare mutunci ba Abdul Turaki ba?
Shi dai Abdul Turaki ne.
Ciyayoyin da kuke da shi.
Shi ne za a kuma zaɓa. Eh.
Akwai ciyamomi masu capacity da ana ganin kamar za su iya fin shi ko ma sun fi shi a yanzu.
Shi ne dai.
Shi kana da akan bakanka dai shi ne.
Haka nake gani.
Wannan taron da aka gabatar na yau, kana ganin kamar nawa aka kashe?
To gaskiya ban sani ba, saboda Mr. President ya yi magana da farko, ina ga an kashe wajen miliyan 88. To amma taron yadda na gani da irin capacity da aka baza a gurin, irin motocin da aka shigo da su, irin ke dai yadda dai aka haska birni a gurin, ina ganin za ta fi 200.
Miliyan 200.
Za ta fi.
To fa, me aka yi da zunzurutun kuɗaɗe irin haka har miliyan 200?
Eh, musamman idan kika duba irin capacity hall ɗin da aka kama. Hall ɗin nan, lokacin da muka buƙaci hall ɗin, akwai mutane wanda already sun riga da sun yi booking. To ina ga mun yi doubling kuɗin times 3 sannan muka karɓa, saboda shi muke buƙata. Abu na biyu, idan kika ga irin motoci da ciyamomi suka zo da shi, musamman shi Mr. President Abdul Turaki, ina da kin ga motocin.
Na gani.
Motoci ne masu capacity wanda kowannensu expensive mota ne. Ina ganin ba mota kasa da miliyan 50 a cikin motocin da suka shigo. Idan ma akwai, mu ba mu gansu ba, kasancewan sun yi yawa. Saboda akalla motocin da suka shigo wannan gurin suka raka Mr. President ya kai mota 70, 80 zuwa 120.
To wanda suka rako Mr. President.
Sosai.
Su ne kuɗin nan ya zama da sun tattafa.
Eh, akwai abubuwa da yawa, misali irin hotel ɗin da aka kama. Duk wanda yana jihar Kano ya san Bizari Luxury Suite. An kama shi gaba ɗaya, wanda wajen ɗaki 115 ne aka karɓa a gurin.
To fa anan Akalla kana ganin mutane nawa ne suka halarci wannan taron na ƙungiyar kare mutunci?
Ci da sha da komai a gurin. To gaskiya mutanen da suka halarci wannan gurin, ina ganin ma har da aljanu a gurin.
Wanda suka zo kenan.
Sosai, saboda mutane sun yi yawa. Cikin hall, compound, gates, wajen gate, titin ma gaba ɗaya mota ba ta iya wucewa a jiya duk wanda ya gani, kasancewan tururuwan jama'a. Amma labarin da na samu daga wanda suka kula da taron, an sayar da tiket wajen 6,000.
Tiket ɗin da aka siyar.
Yes. Sai akwai wanda ma ba su da tiket sun zo. Akwai wanda suna da tiket ba su samu shiga saboda yawan jama'a.
Wurin ya yi yawa, an cika.
Sosai. Alhamdulillah.
Masha Allah. A cikin taron da aka yi na yau, bayan kai, wane ne suturar da ya sa ta ja hankalinka?
Gaskiya mafi yawa daga ciki wankansu ya burge ni.
Amma
Amma mutum ɗaya zuwa biyu wanda suka fi burge ni sosai. Akwai Mubarak daga Adamawa, akwai Abubakar Kwaro daga Nasarawa.
Wankansu ya burge ka kenan.
Sosai.
A cikinsu wane ne ya kyautar da ta fi burge ka, ba yawan kuɗin da ya bayar ba, wane ne kyautar shi ta burge ka?
Mutane ne guda biyu.
Dawa dawa?
Da MS Dubai, chairman na Niger State, sai kuma Anas Attajiri, chairman na Yobe State.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar da suka halarci wannan taron gabaki ɗayansa na yau?
Alhamdulillah, na farko saƙon godiya. Duk wanda zai bar abin da yake yi ko kuma ya ga kayi abu mai kyau, ya ga yana so ya zo ya taya ka murna, saboda murna muka yi na cika shekara. So duk wanda ya zo kamar ya taya mu murna ne. Ina mika saƙon godiya. Sannan abu na biyu, matasan da ke wannan gurin, kamar yadda ƙungiyar kare mutunci ta saba ba ma matasa shawara, musamman a ɓangaren nema da guje ma shaye-shaye da kuma ladabi da biyayya wa iyaye. Akwai matsalolin da muke fuskanta wanda za ki ga matashi yana baza capacity, yana saka gezina melles, yana riƙe wayoyi masu tsada. Amma idan ka waiwaya ka je ka ga muhallin iyayen shi da kuma irin tufafin da su suke sakawa da kuma irin kulawa da yake basu, sai ka ga ya kasa. Ina kira ga matasa da su mai da hankali wajen kulawa da iyayensu before baza capacity.
Masha Allah.
Ƙungiyar kare mutunci ba ta yarda da matashin da zai bari iyayen shi a cikin wani hali sannan ya zo social media na baza capacity ba.
Masha Allah, Allah ya sa mu ji kuma mu gyara.